Cewa menene illolin shan maganin ƙarfin maza ga sabbin ma'aurata da suke a mahanga taku ta masana kiwon harkokin lafiya, abin da ya danganci
To, wannan gaskiya matsala ce babba in the sense that to kai da kake sabon aure, me kai ka shan maganin ƙarfin maza? Ka je ka gama lafiyarka. Maganar gaskiya, kuskure ne babba da ma'aurata suke, kuma yawanci abokai ne suke zuga mutum cewa in amarya ta zo a bata mamaki, kar ta raina ka da sauransu. Wallahi yawanci aka ce garin neman gira a rasa ido. Mutum zai je sha magani, magungunan nan suna da illa, kuma ko da likita zai rubuta mutum maganin ƙarfin maza, sai ya duba mutum yana buƙatar shi. Yawanci samari da suke sabon aure, lafiyarsu lau, ba sa buƙatar wannan. Abin da suke buƙata tun kafin ma a yi aure, su samu ilimin ya ake zama da mace da sauransu, wanda kuma abubuwa ne da wanda iyaye kamata. Wani lokacin zaka cire kunya ka yi wa yaronka ko yarinyarka bayani, to rayuwa za ta canza, za ka yi aure, ga yadda aure yake. Ba wai mutum batsa zai ba, a'a, ka fahimtar da mutum cewa rayuwar sai a hankali. Farko za ka ga abubuwa ba sa tafiya da, amma a hankali a hankali za a miƙe. To yawanci in dai ba mutum ya saba yawon banza ba, za ga cewa akan ɗan samu ƙalubale wajen farko zamantakewa na aure. Kai baka san ta ba, ita bata san ka ba, musamman ma a ce mutum ba harkar shi bace kafin a yi auren nan. To abubuwa ne sai a hankali, amma duk da haka mutum ya nemi sani, kuma sanin da zai nema, a je gun ƙwararre wanda ya san harkar nan ya maka bayani dalla dalla ga abin da za ka yi. Wannan ba zan manta ba, wani patient ya taɓa zuwa gona, ya ɗan ga wasu canji, ya je gun wani guri aka ce mai ai ciwo gare shi. Da ya zo na duba na ga ba ciwo ba ne, ƙalubale ne na sabon aure ne, wata ɗaya wata biyu da ya samu, wanda kuma ba komai ba ne. Da aka fahimtar da shi abu ya wuce. Wato in aka jefa maka damuwa ta yi tasiri a zuciyarka, sai abin ya yi ta binka. Lafiyar ka lau, ka ɗauka baka da lafiya, har ya zama ya lalata zamantakewa auren. Ga aure wata 6, wata shekara ɗaya, an ce abu bai tafi daidai ba, ya yi wannan. To mu dawo kan shan maganin nan. Illolin shi yana da yawa. Na farko, shi maganin nan aka sa wani lokacin yakan sa mutum gaban shi ya miƙe ya ƙi kwantawa. Kuma kwantawan nan in ya wuce awa 4 muna kiran abin priapism, wato condition ne wanda dole in ya faru sai an je an samu ƙwararrun likitoci sun saukar da gaban namijin nan. In ba haka ba, gaban zai zo ya lalace ma gaba ɗaya. To yawanci mutum ya sha zai wahal da 'yan mutane, ya yi mata kasha-kasha ba daɗi. Kuma yawanci haɗuwar farkon nan, in mace ta sha wahala aka ji ta jigata, sai ka ga tsoron wannan mu'amala ma ya shiga ranta, ya yi tasiri kuma. Wannan kuma zai iya binta har tsawon rayuwarta. Sai ga mace, wasu mutum mace ta haihuwa huɗu, biyar, shida, amma bata san zamantakewa da daɗin zamantakewan nan na aure ba, wanda cutuwa ne. Sai ga mace ta ƙare, ta lalace, ta samu matsaloli da sauransu. To in mutum ya sha ɗin abin ya faru, sai an je. In ko ya wuce awa 4, illar shi ne aka saukar da wannan gaban nashi. Akwai wani lokacin operation muke yi, ko kuma mu zuƙe jini. Wato shi gaban namiji abin da yake tasiri ya miƙe ya yi ƙwari har ya samu biyan buƙata, taruwar jini ne. A tare jinin nan, kuma an gama mu'amala sai ka ga ƙofa ta buɗe, jinin nan ya fice. To in aka sha magani, ƙofa ta ƙi buɗewa, jinin yana nan ya cika, ba iska ga ita shi kansa gaban namijin, wato cells ba za su samu oxygen ba, to za su fara mutuwa. Tun abu ana yi na jin daɗi har abun ya zo ya zama wahala. Sai ga an kawo mutum, wato da muna ƙananan likitoci ma muna training, in mutum ya zo da babbar riga yana tafiya a gwaggwafa haka, to kurin ka san ya je ya sha maganin maza ne, saboda gaban ya miƙe, in ya tashi zai ɗago riga sai ga yana ɗan rankwafawa haka yana tafiya. To in aka yi wannan aiki kamar yadda na faɗa, yawanci ba ma yin aikin sai mun gaya wa mutum cewa to za mu saukar da gaban naka da ya tashi yake kwantawa, amma fa in ya kwanta ba lallai ya tashi ba, ko kuma in ma ya tashi ba lallai ya samu ƙarfin da mutum yake da shi ba. Kaga wannan an kassara mutum tun farko ma, farkon auren shi bai ma san shi waye ba, ya samu matsala. Yawwa, to babban illar shan wannan magani. Wani lokacin kuma wannan magungunan aka sha, in mutum yana da 'yan matsala a zuciya, suna ɗan bugun zuciya wani lokacin. Sai ga mutum wani an ce a'a ai mutum ya tafi hotel da mace ba wannan ba, ya mutu a hotel. Shan magungunan nan yana buga zuciya. Wani lokacin kuma mutum ba a ganewa yana da ciwon zuciya sai an takura zuciyar nan tana ta aiki ba ƙaƙƙautawa, sai ta kasa. In ta kasa kuma sai ga an ce mutum babu shi. To wannan kaɗan daga cikin illolin kenan. Shawara ga ma'aurata, don Allah in aka zo harkar mu'amalar nan aka samu matsala, a je a samu ƙwararren likita Wanda zai tsaya ya yi muku bayani ga yadda abubuwan suke, ga yadda abubuwan suke. Kuma abun a hankali hankali za a miƙe. Farko za ga abun ma da wahala a yi 'yan satuttuka da sauransu, sai an miƙe a hankali. Kai ka san wace ce matar taka, ita ma ta san kai waye. Kuma abu ne da ya kamata mu'amala da ake communication. Za ka ku tsaya ku fahimci juna, a ni harkar nan ga abin da nake so a yi min da sauransu, amma saboda kunya kada ce mutum ɗan iska ne ko something, sai ga ta sa mutum ya yi gum da bakin shi. Amma wato shi komai a rayuwar nan inda ilimi za ga abubuwa sun tafi daidai.
Yana tafiya daidai.
To shawara ga ma'aurata, don Allah sabon aure banda shan magungunan ƙarfin maza. Do matan ma su ma da laifinsu, wasu akan ta ba su magunguna wai a sa su yi ni'ima da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Naturally ita mace da namiji in dai da kwanciyar hankali da abinci mai kyau da zamantakewa mai kyau, komai zai yi aiki. In ka ga mun ba mutum magani, to mun gano yana da matsala ɗaya ko biyu haka da ya kamata a tallafa mishi. Shi ma kuma ba mun muna expecting zai ci gaba da shan maganin ba ne, a hankali hankali aka miƙe sai a samu biyan buƙata. Wannan shine a takaicen takaicewa.